Ta'adda ba. To mu da akwai 'yan ta'adda wannan yankin, to ma sai aka samu wasu waɗanda ake kira Lakurawa. Su ba Fulani ba ne. Mafi yawansu za ka ga ko dai buzayi, don mafi yawa ma waɗanda aka kashewa za ga ko kaciya gaba ɗaya ba su da. Mutanen Mali na a mutanen da mutanen Burkina Faso da wasu mutane na Nijar da sauransu. A su da suka zo nan ƙasar tamu a wayannan dazuzzukan, farkon abin da sun ka fara wa al'umma cewa sun zo don su yi yaƙi da 'yan ta'adda, za su kore 'yan ta'adda. Kuma suka yi haka ɗin, don duk inda bandit yake a cikin wayannan dazuzzuka, sai da sun ka shiga sun haka na kashewa, sun ka kora na korawa. An fahimci abin da nake so in faɗa? To su daga cikin matsalarsu farko, sun zo mutane da gwadin cewa kamar suna da addini ko addini a manufarsu. Da yanzu ma abin da ke faruwa a yankunan mu, in suka kama ka kana aske gemu gaba ɗai, to za su yi ma faɗa, su sa ka dole sai ka aje gemu. In suka ga wandonka yana ja ga ƙasa, za su yi ma magana dole ka ɗage wando. Amma kun san matsalar kuma, shekaran jiya rana Ladin da ta gabata sun kai mauludi, kuma sun kaɗu sun kai mauludi, kuma an taru ƙwarai. An gane ko? To kaga wanda ya ce ka ɗage wando, ya ce ka aske gemu, in wani zo sai ya ce to kaga eh Izala na ko Ahlus Sunna ne. To ma kun sun yi mauludi. Sannan na gaba kuma, in so a gane ka za a anshi wayarka a lalaba, in an ji waƙa to za ka kwanta a yi ma buloli, za a zane ka a goge waƙoƙin, a ce ba a sauraren waƙa. Shekaran jiya ranar Larba sun shiga kasuwa ta garinmu, ranar Larba, wagga Larba da ta wuce ta banda jiya, suka bi makamai. Ai duk bandit da gani ba su da makaman da a gare su. Sun shiga garin nan gari, da suka shiga sai suka bi shaguna, duk mai shagon da ke sayar da sigari sai a tattaro duk kaya, sai a je a banka musu wuta a ƙone. Kuma akwai rahoton suna yasa sun sani, gwamnati ta sani da sauransu, duk an san da wa'annan. To kaga tun suna 'yan kaɗan, farko sun zo, da suka zo cikin garin Balle da rana, suka shiga gidan sarki, sun ka kama shi, sun ka kwantar da shi, sun ka yanke shi. Sun ka dawo suka shigo garin Balle, suka zo inda base na sojoji yake, sun ka ɗauki motar sojoji tare da alburusai da manya-manyan makamai, sun ka wuce da su, ba a kama su ba. Kuma suna zuwa garuruwa da yawa. Ka yanzu maganar da nake yi muku, akwai garin da suke zuwa, an samu matsala sai su ke hukunci. Za su ce ma hakimi ya aka yi hukunci, in bai daidai ba a walwale hukunci, in ya ci a hukunta hakimi a hukunta shi. In suka je ran Juma'a, suna zuwa sallar Juma'a, in suka je liman bai iya Larabci ba ko yana huɗuba yana kurarra, sai su ce liman ya shiɗo, sai wani cikinsu ya hau ya yi huɗuba ya ba da sallah. Ta ce liman ko ya koma makaranta ko a kawo wani a yi mai interview, sannan a ce shi kuma ya ci gaba da bayar da sallah. To ashe kaga ya kamata tun suna farko farko a ce an ɗauki mataki. To ma yanzu ba ruwan gwamnati, sai abu ya wuce wuri sannan a zo a ce kuma za a ɗauki mataki. To wannan irin abin da ya faru da wagga matsalar, an kamar ta sai da ta girma. Wai kun sai yanzu ita gwamnati, ni a nau tunani, ba ma da gaske take faɗa da 'yan ta'addan ba. Kawai sun ga guguwa ta siyasa ta taso musu za ta ci su, don mutane ba za su ci gaba da tsura ido ana kashe su ba, ana kashe Fulani, ana kashe Hausawa. Ai wannan matsalar kowa ta shafa. Ba Fulatani an hana shi kiyo, in ba ɗan ta'adda kake ba, su 'yan ta'addan ba su bari kai kiyo, ko su je su kwashi shanunka ko su kora ka, dole ka bar daji, ko dai ka shiga a yi da kai ko ka rasa dabbobinka. To su Fulanin mu da an na ƙwarai kai 'yan ta'adda wallahi ba daɗi suke ji ba, kamar yadda an kai ta magana. Shekaran jiya muke magana da wani wanda a garin Galadi, kaga suna kusa da kusa inda ake ta'addancin. Ya ce wannan Halilu Sububuɗin ya tara kuɗi har bai sa abin da zai yi da su ba. Kwanan baya da gadamanan nan, wasu kuɗinsa miliya 50 cikin kuɗin da ya aje, sai ruwa na taɓa sun kai hunhuna sun ka lalace. Wala zuwa ya cikin gari ya yi gina haka da shi da sojoji ne da yake cewa suka yi gina a tsakiyar gari inda kawai ake ce magarka, yassa wa'annan kuɗin ya turbuɗe, Ya ce a mai da ƙasa a rufe, ya ce kuma sai ya ga wanda zai tone ƙasan nan, ya ce zai ɗebi kuɗin da an na ƙwarai waɗanda ba su lalace ba. Kuma an ka rasa wanda zai zo ya tone ya ɗebe na ƙwarai. To kaga abin an bari ya girma.
Miliyan 50 ga mu nan muna ji.
Miliyan 50 ko ga mu muna jin yunwa. Sannan kai ku bari ku jiya. Da yawa wa'in da ake magana cewa 'yan ta'adda ne, suna da dabbobi, kuma dabbobinsu ana kai musu dussa a daji. Tireloli tireloli, wani wanda abin ga yake faɗa min, ya ce wala su sun sani, za ga sadda ake zuwa da tireloli ana shiga ana wucewa daji ana kai dussa. Wa ke kai mai ita a daji? Kuma an san mutanen da suke hulɗa da su, wanda suke ba suna sai musu dussa suna aika musu. Allah ya shiryar da al'ummanmu. Da haka dai matsalar tsaro.
Ko dabbobin ba kwasa su ake ana kaiwa ƙasashen waje ana sai suwa ba?
To kun gani, da haka dai matsalar tsaro wala matsala ce wadda adda yawa. Dole in ana son gyaranta sai an dawo an be an koma ma addini, ya addini ya ce. Kuma la da yawa su ma Fulanin waɗanda an kasa ta'addancin an yi amfani da su ne da abubuwa. Na farko dai ana ganin suna da karamcin wayewa. An gane ko? Waɗanda an zaune a daji cikinsu. Za a je a ɗauki mutum da Hausawa za a ɗauka tefa, za a yi kidnapping tare da su, amma an je daji an kira waya sai a ce Bafulatani ya yi magana. Shi yasa mutane ke cewa Fulani ne. Don mafi yawa wayar da aka yi sai ka ji duk mafi yawa muryar Bafulatani ne. Shi Bahaushe yana ciki amma ba zai yadda ya yi magana ba. Dan shi yana da wayo, zai ce shi ya yi magana an san murya ta gari, za a yi saurin kama shi. Da masu da ba su hulɗa da mutanen gari, su ko sun yi magana an ji muryar su, ba a ma san su ba balle a gane muryar su. To da haka aka yi ta yaɗa abin, aka yi ta yaɗa abin, har abin ya kai inda ya kai a yanzu. Da haka muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo muna mafita. Da haka gwamnati ya kamata ta ji tsoron Allah ta yi da gaske. Jami'an tsaro su yi da gaske. Wala jami'an tsaro da yawansu su ma suna amfani da matsalar tsaron wurin kwasa dukiyar al'umma. Su je wurin 'yan ta'adda, ya an kamo, a ɗora musu kuɗi da yawa. Ai kun ji dai da yawa kana ji ana faɗi, an sha kama ɗan ta'adda, sai a zo a sakai, a sake kama shi, a sake saki ne, biya yake yi ana sakinsa. Ni na ga bidiyon wani yake faɗi, shi da aka kama shi, ya ce wanga kamu da aka yi mai shi an na bakwai. Ya ce to ya aka kai ta? Ya ce na farko dai da an ka kan mai ba ma je ko ina ba, tun cikin mota. Kai mu a ƙasanmu akwai wanda an ka kama. Wala da aka kan mai sai ya faɗi a garinsu a gidanai yana da kuɗi kaza. An ka je an ka ɗauki kuɗin, kuma ƙarshe saki ne an kai. Akwai jami'in tsaron da ya zama a wurarenmu, ya kashe mutane da yawa da sunan 'yan ta'adda. Shi ya kai garinmu, ƙasanmu, da an ce yana biɗakka, to an ɗauki kawai Azra'ilu ne ya kira ka. Dan zai kashe.